Su riga sun sadu da mijinta bawa kuma shine sadakinta. Kun ga saduwan nan shi ya tabbatar da cewa ta mallake shi, saboda ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Idan kafin su sadu ne tana da rabin sadaki, to ba ko ba za a iya raba ki ba, sai dai a yi kiyasin kuɗin sa a ɗauki rabin a bata. To yanzu kuma riga an tare, to ya za a yi? Ta mallaki mijinta a matsayin sadakinta, bawanta, mijinta ne kuma bawanta ne. To yanzu kai in aka ce kai hukunci tsakani da Allah, ya za ka yi kai wannan hukunci? Saboda ana son a yi favorin ɗinta, tunda ita mace ce tana da rauni, bai kamata a danne ta da yawa ba. Kaga kuwa idan haka ne, ba za ka zo ka ce to tunda yanzu ki riga kin mallake shi kuma bawanki ne, to ki yi haƙuri ki yanta shi. To idan ta yanta shi, aurensu zai ci gaba da zama, amma tsakani da Allah ina sadakinta? Yasa malamai da yawa suka tafi akan cewa yana da kyau a rinka ba da mata sadakin da yake da muhimmanci, reasonable abu, ba sadakin je kana yi ka ba. Yanzu duk auren da za a yi a ce ka ɗauki 100,000 ka bayar a matsayin sadaki, yana da daɗi, saboda 100,000 nan ina kyauta zaton za ta saya mata 'ya'yan awakai guda nawa, ko karsana ce ma 'yar karama za a je a sayi karsanan 100,000 ya ajiye ta a hannun abintaccen bafilatani ko wani makiyayi, wanda bayan waɗansu shekaru za a samu hayayyafa. Ko ma a ce tunkiya da rago za a saya na 100,000, wanda a gaba ana tsammanin za ta samu dukiya mai yawa ƙarƙashin wannan. Amma a ba da sadaki 20,000, 30,000, sai dai bisa ga al'adarmu idan ya kasance mutum ya yi kaya da yawa, don ana iya samu sai ga wajen aure mutum ya yi kaya na 250,000 ko 300,000, amma wajen sadaki ya ba da 30,000. To wannan kaga yana da kyau a yi bayani domin kada mutane su raina. Duk da kasancewa hadisi ya ce aure mai albarka shine wanda aka sa sadakinsa cikin sauƙi, wannan auren musulunci kenan. Amma mafiya yawa auren da ake a yanzu ba kyautatawa. Inda ana kyautatawa irin na musulunci, to sai mu koma da baya irin aurarrakin iyayenmu da kakanninmu, wanda za ga sadakin bai ta kara ya karya ba. Wani lokaci babu ma maganan dogon nema, wani ma ba shi ya nema ba, ba shi aka yi, amma ya karɓa ya ba da sadaki, kuma sun zauna shekara 40, shekara 50, shekara 70 ba ta taɓa yin yaji ba. Amma banda irin auren yanzu. Allah ya kyauta. To don haka wa badal bina'i tamlikuhu, idan bayan ta tare ne sai kuma ta fahimci cewa, aka fahimci cewa fa akwai matsala, ai mijinta shine sadakinta. Bayan ta tare shikenan ta mallake shi, amma ku sani aure kuma ya lalace automatically. Aure ya lalace automatically, sai dai kuma ta mallake shi, sai dai a zo a yi mata dabara a saye shi, amma ta mallake shi. Daga mijinta ya koma bawanta, kuma auren ya lalace. Idan za a sake ɗora auren, abin da malamai suka ce shine sai dai idan ya samu yanci, to sai a zo a sake sabon aure, domin wannan auren da aka yi auren rigima ne, akwai matsala. Aw bidarin madamuna, ko kuma aka yi aure da gidan da ba fayyace shi ba a matsayin sadaki, shi ma wannan akwai rudi a ciki. Yana da gidaje bai ce ga gidan ba, to sai aka samu matsala. Don aka samu matsala aka kasa ganewa, to ko koma maganan baya. Yanzu kamar ni a littafin da yake hannuna ya ce wal faski qablahu wa sadaqil misli ba'dahu. Za a lalata auren kafin, domin duk auren da aka rikice aka kasa tantance sadaki, To akan lalata ki ne kafin ta tare. In kuma bayan ta tare, to sai a samu sadakin irin na ƙawayenta sai a bayar. In aka ba da sadaki irin na ƙawayenta, in wanda za a miƙe ne a miƙe, in ba zai miƙe ba kuma a tarwatsa su. To kun ga ashe mutanen da wato wani lokaci akwai hayaniya da yawa, amma kuma malamai sun riga sun rubuta yadda in aka samu hayaniyan ga yadda za a warware. Ina jin da yanzu ne za a rubuta wannan littafi, da rigingimu iri daban-daban da cuwa-cuwa ma sai ya cika littafi, saboda kullun kirkirowa mutane suke yi, saboda wayewansu da sake hanyar Allah da tsiyansu ko iskancinsu, kullun kirkiro abubuwa daban-daban suke yi. Allah ya sauwake. Na'am. Aw bi alfin, ko kuma zai aure ta da sadaki 1000. Wa in kanat lahu zawja, amma in ta samu yana da wata mata, fa alfani, to zai bata 2000. Kun san ana irin wannan auren. Mai yiwa ta bazaura ce ya rikice, ko ta budurwa ce ya rikice, lalle shi sai ya aure ta. Sai ta ce ai an ce mini kana da wata mata, ya ce ƙarya ne, ba ni da mata. Akwai masu yin haka, kuma yana da matan. To da aka zo za a daura aure, sai waliyinta ya ce to ya kamata mu yi maka tabaibai. Sai ce a ku dakata, yanzu zan ba ta sadaki 100,000, in kuma ta je gida na ta samu da wata mata, zai iya ma faɗa mata, to zan ƙara mata 100,000, ya zama 200,000 kenan. Ina fata an gane. To wannan malamai suka ce akwai yaudara a ciki. Kamata ya yi tun kafin ta tare a lalata auren, a tsaya akan magana guda ɗaya kawai. Saboda in kana da mata, matan da zaka auro ta ce ita ba ta buƙatan ta samu wata mata, to ka rabu da ita. Da sai ka rabu da ita ka je ka canza, ko kuma sai ka sake matan gidan. Eh, ka auri wanda ta ce ita ba ta son zama da kishiya. Wani lokaci kuma in aka je aka bincika sai a samu uwarta ma da kishiyoyi suka zauna, mata ce ba ta son zama da kishiya. A to in ka yadda ba shikenan ba, in ka yadda shikenan. To sai dai ga masabar Malikiyya a ƙarƙashin wannan bayani, duk mutumin da ya ce sadaki 100,000 ne, in kin zo gida na kin samu da wata matan, to akwai ƙarin 100,000, ko kuma ba zan sake auro miki wata mata ba, in na auro miki sadakin zan ƙara miki 100,000, ko idan na miki na samu wata baiwa 100,000, ko in na fitar da ke daga garin zan ƙara miki 100,000. Duk waɗannan ƙare-ƙaren a shirme zai tafi, saboda ba daidai ba ne. Akwai abin da musulunci ya riga ya baka dama, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Kuma ya za a ya ce kun yi aure da mace ba za ka fitar da ita daga garin ba? Waye ya sanya maka wannan ka'ida? Ubanta ne ya sanya mata wannan ka'ida, ya sanya maka, ko uwarta, ko kuma kai ka ɗora makanka, ko ita matan ta takura ka yadda? Rayuwa ba ta tafiya a haka. Wani ya zauna a garinsu ma ba zai yi kuɗi ba, sai ya fita ya bar garinsu. Wani ina son ya samu ɗaukaka ko ya samu daɗin rayuwa sai ya bar garinsu. Wani abin da aka sani ne, kai ka bar garinku, wani shi kuma ya bar garinsu ya tafi garinku, dama haka ne. Ka je ka nemi kuɗi a garinsu, shi kuma ya je ya nemi kuɗi a garinku, sai ya ga kowanne Allah ya hore masa. To ya za a yi a ce a wajen ɗaura aure har a sa ka'idan haka za a ƙara sadaki? To maganan da ake yi, sadaki na farko shine tabbas, ƙarin nan kawai zai tafi a fayo. Ma bai kamata a yi haka ba. To don haka, aw bi alfin, ko da 1,000, wa in kanat lahu zawja, idan yana da wata mata kuma aka tarar, fa alfani, ya zama 2,000.
Wannan yana da kyau a yi taka zanzan. Qabla al-bina'i za a yi alfasku, wa ba'da al-bina'i zai zama sadaqul misli. Amma wasu suna ganin cewa auren akwai yaudara a ciki, wato a lalata auren don ta je ta samu akwai wani, akwai wata mata kenan a gidan. Bi khilafi alfin wa in akrajaha min baladiha, amma sabanin 1,000 na sadaki, wa in akrajaha min baladiha, idan ya fitar da ita daga garinsu 1,000 again, aw tazawwaja alaiha, ko yayi aure akanta 1,000 again, fa alfani, ya zama 2,000. To a wannan ɓangare wala yalzamu shartu wa kuriha, sharadi ba zai aiki ba kuma an kyamaci wannan. Walal alfu saniya, sannan dubu na biyu shi ko ba zai tabbata ba. Ina fata an gane. Wato shikenan. Saboda haka in an samu yaudara ta gushe shikenan. Amma kun ga matsalolin duk da ake kawowa, ana kawo matsaloli ne wanda suke iftiradiyya, wala Allah ko a da su riga sun faru, ko kuma tambayoyin da aka yi aka ba da amsa kamar yadda ya zo cikin littafin Mudawwana, al-Mudawwanatul Kubra, kamar yadda muka yi bayani. Saboda littafin ne ya rereyo ya takaita ya kawo a nan da sigogi iri daban-daban. Za ku ji wani lokaci larabcin a murɗe ke. Shi yasa muke cewa tun farko wato ya kamata ya yi abu dalla-dalla, inda sarkakiya ma kawai duk wanda zai kawo sarkakiya a taka kafin ma a je ɗaura auren, musamman ma a zamanin yanzu. Kaga mutanen da ba san su da yawan rigingimu ba, amma mutanen yanzu fa za ga Ustaz ne zai zo lafiya lafiya zai karɓi bashinka, kana ganin sa mai wa'azi ne ko liman ne ko mai karantarwa ne a islamiyya ko kuma dattijo ne, ba zai cuwa-cuwa ba. Sai ya karɓi bashinka. Idan ya karɓi bashinka zuwa ƙarshen wata, sai an yi wata 6 bai maka magana ba. Sai bayan wata 6 ka masa magana, sai ya ce ab, ya ce na manta dama ina son baka haƙuri, ko wani kuɗi ne da nake tsammani bai zo ba. Wata 6. Yanzu kun ga wannan akwai dattaku a ciki, wannan akwai malanta a ciki. To mutanen yanzu su yi wannan mai sauƙi ne, amma mutanen da su suna jin kunyan su yi haka. In kaga mutum ya yi haka, to irinsu ana zargin su irin 'yan barikin nan ne. Daman mutum tarbiyyansa ba za ta lalace ba sai ya je bariki. Yasa duk wanda ya shiga duniya to za ka samu ɗabi'unsa daban ne, amma dai in yana da hankali akwai abin da ya kamata. To kaga a wancan lokaci ma ga matsalolin da aka kawo, balle a yanzu. Ko a samu wanda zai zo yana ta abin nan ya ta matsawa, sai ka samu kuma yana da ciwon AIDS, ya je wurare da yawa neman aure an hana shi, amma yana da AIDS. Ya zo ya matsa, sai ka baki yarka ko kanwarka, sai ka taimaka. In aka ce ya je ya yi gwaji, shi zai je ya yi gwajin sai kawo. Don haka ka'ida dama za a yi gwaji, iyaye su ya kamata su jibinci al'amarin a je a yi gwaji. Saboda haka yanzu za ka auri ‘yata ko za ka auri kanwata, to sai in ɗauke ka sai in je wajen ni wanda na amince in ce ya gwada. Abin da ya kamata kenan. Shi yasa za ku ga waɗansu an zo gwaji biyu ake yi, kuma duk gwajin da aka yi guda biyu aka samu saɓani, to akwai problem. Don haka babansa ya ɗebe su a je a gwada su, babanta ya ɗebe su a je a gwada su, a zo a yi comparing. In an samu ya yi daidai to shi kenan, amma in an samu bambanci to a dakatar da maganan aure, musamman ma wanda za a samu yana da AIDS. Wannan an samu sikila, wannan haka Allah ya kaddara. Kusan auratayyanmu na da normally irin wannan ba a wannan gwaji, saboda ba a fahimci haka ba. Kawai da yanka gani kana so aka yaba da ɗabi'unka ko iyayenka suka yaba da ɗabi'unta ko na babanta, kawai za su ce babu damuwa, yar gidan wane ne, to babu damuwa, kawai sai a haɗa aure, babu wannan gwaji. Sai a zo a samu masu sikila. Don an samu masu sikila, kaga wannan kaddara ce. To amma a yanzu idan har akwai irin wannan, da wuri ya kamata a yi gwaji, saboda ana samun kes iri daban-daban. Sai an zo dab za a daura aure sai a yi gwaji, sai a samu dukansu suna da problem. Problem din kuma da yake chronic problem, in dai an bari to chronic problem zai haifar.
Yanzu tsakani da Allah, kai in ka zo ka ce wannan aure fa ba zai yi ba, sai a yi ta jin haushinka. Eh, sai a yi ta jin haushinka, saboda already tun farko an ba su su riga sun saba. Kun ga ya kamata a ce ma fitar da doka ne, duk wanda ya zo ya ce yana nema, sai ka ce kawo gwajinka, ni ga na 'yata ko kanwata, kai kawo gwajinka. Yana ce assalamu alaikum, sai ka ce ka zo da takarda? Don kar a bari ma abu yayi nisa, saboda abu yayi nisa ya riga an shaku. To rabawa yana da wahala, kuma ko da wajen malamai ne sai ga ana ta ikhtilafi, saboda already su riga sun shaku. Idan ba ya auren nan ba, ba mamaki wani kansa kuncewa zai yi, ko ita za ta rikice, to ya za a yi? Sai kuma wancan ana tsammanin za a samu masu kaza ne, ko ana kyauta zaton za a samu masu kaza ne. To kaga sai kaga waɗansu suna ce to a musu auren kawai a ba su. Shi yasa za ka ji wani auren ana cewa fa akwai matsala, in suka ce eh mun san akwai matsala a yi haka, to shikenan sai a faɗa. Saboda ko bayan shekaru idan ya zo ya ce kai amma ni wannan tana da matsala wallahi, duk ƴaƴanta ba su da lafiya, to bai da bakin magana, bai da bakin magana. Saboda tun farko da aka zo an ce akwai alamun haka, ya ce babu damuwa. To ka ko ba zai zo yana gunaguni ba. Sannan kuma ta haifi yaya marasa lafiya, ba zai zo yi watsi da su ya ki nema musu magani ba, bai yi saboda don ya je sai Allah ya tambaye shi, sai Allah ya tambaye shi. To kun ga ire-iren waɗannan yana da kyau a yi ƙoƙari a tantance su, kada a shiga cikin rigingimu iri daban-daban akan abin da ya shafi aure. To ga wani ma walal alif wa asaniya in khalafa, muka ce ko da dubu na biyu idan ya saba ba zai bayar ba. Bi ma'ana duk mutumin da ya aure mace sadaki 100,000, ya ce in ta je gidansa ta samu wata sadaki 100,000 again, ba ya zama 200,000 ba? To malamai suka ce wannan akwai yaudara a ciki kafin ta tare a lalata wurin. In kuma ta riga ta tare, to a ba ta sadakin kwatankwacinta, ko kuma 2,000 nan da ya magana ya ɗauka ya bata. Amma ba zai lazimce shi ba idan bi khilafi alfin wa in akhrajaha min baladiha, sadakinta 100,000, idan ya fitar da ita daga garin ƙarin 100,000, ko in ya ƙara aure a kanta ƙarin 100,000, to wannan sharaɗi ba dole ne a cika ba, domin sharaɗin Allah bai ɗora masa wannan ba. Sannan kuma abin kyama ne a rinka yin wannan. Kuma wannan ko da ya yi mata ƙari ko ya fitar da ita daga cikin garin tunda ya zama dole, to ba zai ba da ƙarin nan da ya yi magana ba ko da ya saba. Kai yana karattuki falake alfin, ko suna zaune da mace a cikin garinsu, ya ji daɗin zaman garinsu ya aure ta, to kuma sai yana ƙoƙarin zai fita da ita, sai ya rarake ta, ya ce in na fita da ke zan baki 100,000. Awa askatat alfan qabla al-aqdi ala zalik, ko kuma ita ta ce na lura da take-takenka, to ni zan rage 1,000, amma ba za ka fitar da ni daga cikin gari ba da sharadi. Wato abin da ake magana, duk abin da yake na aure bai kamata a ce a kawo wani sharadi wanda zai gurgunta walwalan aure ba kamar yadda shari'a ta sani, wajen rage sadaki ko wajen ƙara sadaki. Wannan ba za a yi la'akari da shi ba. Ba a kan wannan ne ake ainihin sanya sharadi ba. Amma babu laifi a babin isani, kana tare da matarka guda ɗaya, kana ƙoƙarin za ka yi mata ƙari, sai ta zo tana ta rigima, ka ce ki kwantar da hankalinki, nawa ne ba su sukan da ake binki? Sai ta faɗa maka har da arin gizo, ta haɗa maka har da arin gizo. Masu mata ɗaya ɗaya ku saurara ku ji. Ɗaya za ta faɗa maka har da arin gizo, yana bi na 60,000 ne, 60,000 ake bi na, alhali kuma 40 ake binta. To 60,000 ake binki, to ki haƙuri, inda na samu dama zan warware. Za ka warware amma ba don Allah ba ne. Eh, aje a haka, in ka samu 80,000 sai ka bata. In an kwana biyu za ta ce dama ko wani 15,000 ɗin da ta manta, Ba ta sashi a cikin lissafi ba. Duk da 80,000 ka bayar, sai ka samu 20,000 sai ka bayar. Mata ta biyu in za ka aure ta, ka yi mata kayan 300,000, ita ma uwar gida sai ya yi mata 300,000. Idan ta taki da hayaniya sai ka ce ga ƙarin 50,000. To haka ake yi. Amma tun farko ka ce za ka sanya wa kanka sharaɗi, shari'a ba ta ce ka sanya wa kanka sharaɗi ba. Tunda an ce ka yi ƙari, ba hana ka ƙari ba, in kana da daman yin ƙari ka yi ƙari. Amma sai dai kuma an ce ta farkon ma kar ka tawaye mata haƙƙinta, ka yi ƙoƙari ka ba ta haƙƙinta. To haka ake tafiya. Ina fata an gane. Saboda haka wannan za mu dunkula a ƙarƙashin cewa duk sharaɗin da aka yi wanda yake ya shiga walwalan aure, to ba za a yi amfani da shi ba. Illa sai dai an tuskita, ta jefar da mata qarrara ba'da al-aqdi, duk abin da ya tabbata bayan kulla aure bila yamini min, ba tare da an sanya shi yayi, wato an takura shi yayi rantsuwa ba. Su mutanen da suna yin haka, ta ce sai ka rantse, kuma rantse wannan da saki ko da yanci. Da saki ko da yanci. A yanzu an fi yin rantsuwan saki, tunda babu bayi balle a yi na yanci. Aka zo aka yi yarjejeniya, ta ce to ni zan rage maka, ni zan rage maka, ba za ka yi mun ƙari ba, kuma ka yi rantsuwa, ka yi rantsuwa cewa in ka mun ƙari sai ka sake matan. Shi kuma wawa sai yi rantsuwa, ko yana da bawa zai yanta sai ya rantse. To wannan rantsuwan akwai bambanci da ordinary rantsuwa, shi yasa tun farko aka hana. Ka yi rantsuwa wallahi sai na sake matana. Duk wanda ka ganshi yana yin haka to ba gidaje ne, wawa ne, zai rinka ɗora rikici makansa. Ai in abu kaza ya faru wallahi sai na sake matana. Aba, wannan rashin hankali ne. Ka bar alakanta waɗansu hidimomin ko waɗansu al'amuran da suke gudana da aurenka. In kana alakantawa to abin da baka tsammani ya faru shi zai faru, sai dai kai ta sake matanka, kuma ga kafara saboda kayi rantsuwa. To haka ma in kana da bayi sai dai kai ta sake su. Abu sai ya koma kaman caca irin na yan ƙwallo, irin na masu ƙungiyoyin ƙwallo, wannan ya sa kaza, wannan ya sa kaza, wannan ya sa kaza. Wanda musulunci bai yarda da haka ba. Abinda zai baka mamaki, za ga musulmi su suke yin haka. Shi yasa dole ya ta shiga fitintinu iri daban-daban. Ga sunan musulunci a baki, amma da yawa mutane jahilai ne. Kowa na karatun ma ba sa saurarawa. Yanzu misali ire-iren waɗannan karatun da za a yi ta yi, in ka duba za ka ga mutane nawa ka yi sallah da su, mutane nawa suke anguwa, mutane nawa suke sauraro. Sai ka samu wata matsala kuma sai ka zo kana tambaya, alhali an sha warwarewa waje, kai ko baka zama a wajen karatu. To kai kana ganin cewa shi malamin ba zai gane ba, sai dai ka je ka tambayi wani mai yaki kuma bai karanta ba ya je ya ruɗa ka. Allah ya kyauta. To in haka ne, to wannan za a barki. In yayi rantsuwa mai tsanani matakinsa daban, idan kuma rantsuwan ba mai tsanani ba ne matakinsa daban. Au ka zawwijni uktaka, ko kuma kaman ka aurar mun da yar uwarka bi mi'atin, da sadaki 100,000, ala an uzawwijaka ukti bi mi'atin, ni ma zan aurar maka da yata ko da yar uwata a bisa sadaki 100,000. Shi ma wannan ban da shi, wa huwa wajhu shigar. Wannan shine ake amma ke maganan auren shigari. Auren shigar ya kasu kashi kashi, amma wannan duk da kasancewa akwai takuri a ciki, sai dai kuma ana ganin cikin sauƙi za a iya warware shi. Wato a ce wani ne da wani, yanzu kamar misali a ce ni da Alhaji Ɗanladi, ga gida Alhaji Ɗanladi ya yi ritaya, ni kuma ina cikin aiki na, sai muka zo muka shaku, sai Alhaji Ɗanladi ya ce ni fa na ga wata mata a gidanka ina son zan yi ƙari da abin nan. Sai na ce ya yi wata kanwata ce, wata bazaura ce.
Wane ne waliyinta? Ni ne waliyinta. Sai Alhaji Ɗanladi ya ce, to ai ina so zan aure ta. Na ce, a to shikenan, alhamdulillah, ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni ma Baba Ɗanladi na ga wata a gidanka, na ga wata a gidanka, ina so zan aura. A'a, to kaga wata a gida na kaman yaya take? Kaman kaza kaza kaza. To ai wance ce, ai 'yata ce, ai 'yata ce. Okay, to ai kaga an samu matsaya. Baba Ɗanladi yana son ƙanwa ta bazaura, ni kuma ai kun ji automatically lokaci guda na canza Baba Ɗanladi, ko ba gaba? Eh, tunda yanzu zan bayyana masa kai tsaye, ni kuma ina son 'yarsa. Sai ce to babu damuwa. Sai na ce to ni bari yi wata dabara. Sai na ce, Baba Ɗanladi, ka auri ƙanwa ta bazaura, sadaki 100,000 ka bata, ni ma zan ba da sadaki 100,000 ka aurar mun da ‘yarka. Ya ce babu damuwa. Sai muka yi ittifaki, muka yi haka. Me ya rage shine mu faɗa wa mutane, saboda tattaunawan da muka yi, ni waliyin ƙanwata bazaura ce, shi waliyin ‘yarsa ce budurwa. Mun yi siga an tabbatar, ko da ba a ɗauki sadaki aka bayar cash ba, tunda mun ce za mu bayar 100,000, 100,000 ɗari, shi kenan. Sai dai my question, aure ya yi ko bai yi ba? Aure ya yi saboda me? To ayan ce nan sharadi ba za a yaki da sharadi ba, jefar da sharadi. Yana son ƙanwata ba zaura, sai in tilasta sai ya bani, wato in bai bani yarsa ba, ba zan ba shi ƙanwata ba zaura ba. Idan ban ba shi ƙanwata ba zaura ba, shi ba zai bani yarsan aura ba. Kaman haka ne ka ce wannan sharadi a yi ƙoƙari a kiyaye wannan sharadi kenan ko? Aha, akwai wani aure bai yi ba saboda me? Saboda an kawo sadaki da wannan sadaki. To ina kai ningi, aure ya yi ko bai yi ba? Ko kuma kai duk inda ta fada shi kenan aje kawai. Eh, to abin da mai wannan littafi yake so ya kawo mana, mai muktasar, ce aure yayi. Me yasa aure yayi? Saboda kowace an ba da sadaki, amma sharaɗin da aka sa shine kuskure. Aure yayi saboda an ba da sadaki. Sai dai irin wannan aure akwai cuwa-cuwa a ciki. Kafin su tare ya kamata a tarwatsa, ba haka ya kamata a yi ba. Ya kamata a zo separately, kowanne a yi shi daban-daban. Wannan fa na buga misali ne kamar tsakanina da Baba Ɗanladi, saboda za a iya yi tsakanina misali da Malam Kabiru na yi bina, tunda kamar shekarunmu ɗaya, in ma ya girme ni da kaɗan ne, ka gani, eh, in ma ya girme ni ba zai wuce da shekara 1 ko 2 ba. Sai in ce to sai mu zauna mu tattauna, ya bani yarsa in ba shi yata, sadaki daidai wa daida ko daban-daban. Auren shigari ne, amma tun da an ambaci sadaki yayi. Sai dai duk auren da aka yi shi na bashi yata ya bani yarsa, ko na bashi kanwata ya bani yarsa, babu sadaki a tsakani, bai yi ba har abada. Idan guda ɗaya ce aka ambata mata sadaki, guda ɗaya ba ambata mata sadaki ba, wato an raina ta ko? To wanda aka ambaci sadaki yayi, wanda ba ambaci sadaki ba wurin bai yi ba. Sai dai ku sani, duk auren shigarin da aka yi shi Babu sadaki, an jefar da sadaki, sai matan ta tare, sai aka gano babu sadaki. To wasu malamai sun tafi akan cewa tunda ta riga ta tare, a tilasta miji sai ya kawo sadaki, tunda already ya riga an yi nisa. Wasu kuma suka ce a tilasta ki tunda ta tare sai ya ba da sadakin kawanta, kuma tunda auren tun farko akwai cuwa-cuwa, a tarwatsa su. Daga baya bayan kowane abu ya zama normal, ya so su zo su sake aure fi sabilillah. Ina fata an gani. Saboda haka auren shigari shine wanda za a yi a jefar da sadaki kwata-kwata. Zai kasance ni zan baki, shi ma ya bani, babu sadaki, aure bai yi ba. Ko ɗaya da sadaki, ɗaya babu sadaki. To wanda aka ba da sadakin aure ya yi, wanda ba ba da sadaki ba aure bai yi ba. Mafi yawan mutane sukan ɗauka cewa tun da ni na ba da Malam Kabiru ‘yata ya aura, ni ma na auri ‘yarsa, kaman haka ba zai yi ba. Haramun ne? Eh? Aboki da aboki kowa ya auri ‘yar ɗayan, sai dai kuma ranar abokantakansu ya tarwatse. Saboda kowa surukin kowa ne, na auri ‘yarka, ka auri ‘yata. To kuna ganin za mu zauna mai ta taɗi irin na da muna musu? Ai ba zai yiwu ba. An rabu kenan, kowa sai ya ja majalisansa. Amma dai a musulunci ai ba haramun ba ne. Saboda haka in baka ‘yata ka bani ‘yarka, akwai sadaki da ka'idodi waɗanda musulunci ya amince, wannan aure ya yi. Amma da sharaɗin sai ka bani sai na baka, wannan shi kuma ba daidai ba ne. Sannan a ce babu sadaki kwata-kwata, aure bai yi ba. Wannan shine shigar ɗin da aka hana. Shi yasa a gaba ya ce wa huwa wajhu shigar wa illam yusammi fa sarihuhu. Idan ba ambata ba shine sarihu shigar. Wa fusika fi, wannan za a lalata gaba ɗaya. Wa in fi wahidatin, suka ce koda kuwa guda ɗaya ce. Wasu kuma suka ce a guda ɗayan yayi, a sauran wanda ba ambata ba kuma shine bai yi ba. Ina fata an gane. Wa ala hurriyati waladil amati abadan. Anan ya kamata mu tsaya sai darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.